Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 38.
Inda sabo ya ci a ce na saba da halin Umma. Ba komai wallahi, ta ba shi amsa. Yanzu ya ake ciki? Wace shawara kuka yanke kan yaron? To, mun yi akan cewa za mu kai shi Maiduguri ne gurin kawuna. Dan ana kai mishi fanɗararrun yara haka yana musu rubutu da kuma magani. Nan gaba kaɗan dai idan ya ɗan samu sauƙi za mu kai shi can ɗin. Hakan ya yi, Allah ya shirye shi. Amma idan kuna da buƙatar wani abu kuma magana in bayar daidai ƙarfina. Halin da yaron na ya samu kansa a cikin nima sai in ga kamar da laifina, da na kasa tsayawa a kan shi a matsayin uba. Ina jin takaicin haka, don uban shi ba zai ji daɗin ganin yaron na a haka ba. Dan da Laila take, za ta iya cewa wannan shine karo na farko da ta taɓa ganin nadama a idon Nazifi. In bata manta ba, bayan rasuwar marigayi Aliyu, har da shi a shirin Umma wajen ƙwato su Abul. Saboda ya zo mata zancen aure ta nuna ba ta so, ya yi ƙoƙarin blackmailing ɗinta, cewa duk ranar da ta auro wani ba shi ba, zai ƙwace yaran, saboda ba za su yi agolanci a gidan wani ba. Allah mai juya lamarinsa, wai yau Nazifi ke ba ta haƙuri. Komai ya wuce, sai dai mu yi addu'a Allah ya gyara mana na gaba. Amma ba sai ka kawo komai ba. Idan aka tashi kai shi Maidugurin sai ku je tare ku ga inda yake, saboda kuma ku sauke haƙƙin da ke kanku. Kuma na gode da ƙoƙarinka, Allah ya shige mana gaba. Amin amin. To ni zan wuce gurin aiki, gobe insha Allah zan zo in ƙara duba jikin nasa. To Allah ya kai. Laila bata ƙarasa magana ta ba suka jiyo ihu a ɗakin da suka fito. Da firgici suka koma ciki, Laila na fatan dai ba Abul ne ya mutu ba. Ganin Umma a tsaye bakinta a buɗe, ga kuma Abul zaune akan gado ya tayar da rijiyar wuya yana huci, yasa suka fara tambayar ba'asi. Sabrin wacce ta zuwa Umma ta kintsa kanta guri ɗaya dalilin bakin halin da Umma take nuna mata kamar ba jikarta ba, ita ta faɗa musu yadda aka yi. Wai Umma ce take wa Abul tambayoyi, shine ya ce ta bar shi, da ta ƙi shine ya wannan ƙara kamar zai ɗage musu ɗakin. Abul baka da hankali ne? Me amfanin haka? Maza ka bata haƙuri, kuma ba na son na ƙara jin haka. Laila ta kwaɓa Abul tana jin baƙin ciki a ranta, dan ta lura kamar kayan mayan ya fara taɓa mata kan ɗanta. Umma kuwa tun kafin Sabrin ta gama bada labari ta koma kusa da Nazifi, dan ba ƙaramin girgiza ta da irin ihun da Abul ya yi ba. Ta ɗauka ma ko hannu zai kai mata, irin yadda ya sha tashi yana mata ihu a fuska. A lokacin hannunta bai daina rawa ba, sannan ta kasa cewa komai. Mu tafi Nazifi, an juye hankalin yaron nan, kamar ma har da aljanu aka tura masa. Tana faɗin hakan ta fice da sauri kamar ba jikin girma gare ta ba. Da sauri Nazifi ya masa sallama ya bi bayanta yana riƙe mata hannu. Sai a lokacin hankalinsa ya dawo kan Abul wanda ya fara kuka yana saukowa daga kan gadon. Dan Allah mama ki bar ni in tafi. Ko ba za ki bar ni ba ki bani abin da zan sha. Na gaji da zama a nan. Kuma duk na tsane ku. Yana faɗin hakan yana ƙoƙarin yin hanyar waje. Laila ta tare shi. Sai yanzu rashin shan ƙwayar ya fara nuna a jikinsa. Dan yawu ne yake ta dalala a bakinsa. Yana kuka yana ture Laila wacce ita ma hawaye take tana mai da shi kan gadon. Ganin haka yasa Sabrin ɗaukar waya ta kira Mas'ud ta faɗa masa halin da ake ciki. Ita ma tana kuka. Duk da suka kai ga nutsar da Abul, abin ya gagara, dan ya so ya fi ƙarfinsu saboda duk mata ne a gurin. Ƙarshe sai da aka haɗa da ma'aikatan asibitin aka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa a jikin gado. Duk abin nan da ake ihu yake yana ta fusge-fusge yana ɓare ciwukan da aka manne da bandeji. A bakin ɗakin Mas'ud ya zo ya samu su Laila kowa ya yi jigun. Ina yake? Me ya faru? Shi ne abin da ya fara tambaya yana shiga ɗakin. Daktan da ke kan Abul tare da nurses suka ce ya fita suna duba shi. Bayan ya fito ne Laila ke bashi labarin yadda aka yi. Ta ƙarasa da cewa anya ko ƙwaƙwalwar yaron nan bata taɓu ba. Duka fa yake kai mana da duk abin da ya samu a kusa da shi. Idanunta cike da hawaye. Bana tunanin abin har ya kai haka. Bari likitan ya fito mu ji ta bakinsa. Yana faɗa haka suka hango Haidar na tahowa cikin sauri. Yana iso ya fara tambayar me ya faru cikin tashin hankali. Yana cewa na ga miss call ɗin Sabrin. Na kira ta ta ɗauka, kuma na ji hayaniya da kuka ana kiran sunan Abul. Me yake faruwa ne? Mas'ud ne ke faɗa masa halin da ake ciki, amma hankalinsa na kan Laila wacce ke cizon yatsanta ta kasa tsayawa wuri ɗaya tana leƙen ɗakin da Abul yake. Ya taka ya isa gurinta ya fara bata baki game da kwantar mata da hankali. Hawa yake tsiyaya idanunta tana kaɗa kai. Ni ce silar faruwa haka ko?
Ni ce na jawo mishi hakan ko? Na sa ɗana ya haukace. Ta dubi cikin idon Haidar tana mishi wannan tambayar. Idan akwai wanda za a ba laifi to ni ne. Sai dai kadara ta riga fata Laila. Idan Allah ya hakan zai faru sai kiga ya faru ko da babu mu. Ki ci gaba da yi mishi addu'a. Babu haukar da zai yi insha Allah. Suna tsaye daktan ya fito ya ce su bi shi ofis. Sannan kar su damu da batun Abul a yanzu don bacci yake. A can ne yake faɗa masa cewa rashin samun ƙwaya ko abin da zai gusa masa da hankali shi yasa ya haka, wanda dama dole hakan za ta faru. Amma idan aka ci gaba da tsare shi har ƙwaya ta fita a jininsa, zai samu lafiya ya dawo hankalinsa. Sai dai daga yau za mu karɓi kula da shi, ba mai zaman jinyarsa sai ma'aikatanmu ƙwararru. Amma za ku iya zuwa ku duba shi idan buƙatar hakan ta taso. Haidar ne ya dafa kafaɗar Laila wacce ke zaune akan kujera tana fuskantar dakto, shi kuma yana tsaye a kanta. Za mu yi shawara dakta, mun gode. Faɗin Mas'ud kenan yana tashi tsaye ya fita, sai Laila kuma suka bi bayansa. Ina tsoron kar mu bar shi a nan ya samu damar kuɓucewa ya gudu. Kawai mu kai shi Maiduguri gobe. Laila ta faɗi tana jingina da bango cikin karayar zuciya. Idan aka kai shi can yanzu, zai katse treatment ɗin shi da ake masa na typhoid wanda yake ƙoƙarin tsinka mai hanji. Mu duba yanayin kulawar da za su bashi. Idan ya yi sai mu bashi, in kuma bai ba sai a kai shi can ɗin. Wannan Haidar ne ya ba da shawara. Mas'ud da ya tattare naman goshinsa cikin damuwa da kuma tunani ya ce shawara Haidar ɗin ita tafi kalti. Abul needs his medication before anything else. Gyaɗa kai kawai Laila tai tana rintsa idanunta tare da cizon leɓanta. Haidar ya matsa gefe shi da Mas'ud suka yi magana. Kana ya dawo gurin Laila ya ce ki koma gida. We will take care of him. Buɗe idanunta ta yi ta zuba su a cikin nashi. Ya gyaɗa mata kai yana faɗan trust me. Za mu yi duk abin da ya dace. Ina Mas'ud ɗin? Ta tambaya tana neman wayarta a jakarta. Yana ofis ɗin dakta. Kiran Sabrin ta yi a waya wacce ke bakin ɗakin Abul ta ce mata ta same ta a haraba asibiti. A nan ne ta dubi Haidar ta ce na gode da ƙoƙarinka a kaina da kuma iyalina. Kana shiga damuwar da bai kamata ka shiga ba Haidar. Saboda kullum rayuwa ta ɗauke take da sabbin shafi na tashin hankali. I'm sorry. Ta ƙarasa magana hawaye yana taruwa a idanta. Once I'm in, I'm in for good and for worse. So ki daina faɗin haka. Dan ni ma Abul ya zama part of my family. Hawaye ne silalo a fuskarta yayin da zuciyarta ta yi haske da jin kalmomin Haidar. Shi ɗin ya cika jarumi kuma dattijo ba dan ya tsufa ba. Sallama suka yi ta koma gida, shi kuma shiga ofis ɗin dakta don shirya yadda za a kula da Abul. Satin Abul 3 a asibiti ciwukansa suka bushe, saura kiris su ƙarasa warkewa. Haukar da ya kuma har ba a cewa komai saboda rashin ƙwayar da yake muradi. Laila kuwa an hana ta zuwa ganinsa, dalilin idan ta je ba ta iya daurewa sai ta zubar masa da ƙwalla. Hakan ya sa Mas'ud da Haidar suka hana ta zuwa, gudun kar ita ma ta jawo kanta wani ciwon. Alhaji Abdul ya zo sau ɗaya ya duba Abul, sai dai yanayin tare da ya samu daga Mas'ud ya sa bai jima ba ya tafi. Haidar ne ke tambayar Mas'ud ko lafiya, ganin shi ya kamata a ce ya fi shi kin ganin Alhaji Abdul ɗin. Na tsana halinsa ne, sannan ya so ya munafurci Kalti, Allah ya kuɓutar da ita, dan ita ba mazinaciya bace kamar sa. Gyaɗa kai Haidar domin wata rana idan ya tuna yadda ya samu auren Laila, sai ya ji kamar mafarki yake yi, zai kuma farka nan ba da jimawa ba. Domin ko ya mallake ta ne a lokacin da ya gama fitar da rai cewa zai same ta har abada. A wannan yanayin ne aka fara shirye-shiryen kai Abul Maiduguri. A wannan lokaci ne kuma Haidar ya kula Laila na yawan zama guri ɗaya ta yi ta tunani. Ya san da akan Abul ne take wannan damuwar, don haka yake rarrashinta gami da kwantar mata da hankali. A ranar da suka dawo daga Maiduguri, Haidar ne zaune akan kujera yana danna wayarsa, yayin da Laila ke fuskantar shi ita ma zaune akan kujera ta daban. Dan da ya wanka ya ci abinci, ya lura damuwar tata ta ƙara yawa akan na da. Don haka ya tambaye ta, ki faɗa min gaskiya me yake damun ki Laila? Idan akan Abul ne, ina ga ya ci a cikin kwantar da hankalinki sanin cewa ya fita daga hatsari na ciwon da yake barazana ga rayuwarsa. Sannan ƙwayoyin da yake sha sun fita daga jininsa. Kuma a yanzu ke kanki kin san yana hannu mai kyau. Za a kula da shi kuma a kawar da hankalinsa daga ƙwaya ta hanyar magani, addu'a da kuma nasiha. Shin duk wannan bai kai ya sa hankalinki ya kwanta ba? Kenan baki ga alamun nasara a tattare da hakan ba? Faɗa min abin da yake ranki Laila. That is the only way da zan san yadda zan magance miki. Ajiya zuciya tai, kana ta tashi daga inda take, ta dawo kan kujerar da Haidar ke zaune, fuskarta da zallar damuwa, ta ce Haidar kamar ciki ne da ni. Bai iya furta komai ba illa ido da ya zuba mata, dan ya san wasa take mishi ko kuma tana son ta ɓata mishi rai ne.
Dan tun san da ya gane ba ta son haihuwa da shi ya saka kan shakuri da dangana yana neman zaɓin Allah a al'amuransa. Ya kuma daina kawo mata magana kwata-kwata. To don me yasa za ta dawo mishi da magana a yanzu? Baka ce komai ba ka tsaya kana kallo na. Ta faɗa hakan tana yarfe hannuwa, wannan karan kamar hawaye ne zai taru a idanta. Gana haka yasa Haidar tunanin ko magana gaskiya ne. Kin ce kamar ciki ne da ke, kenan baki tabbatar ba. Ta ya kuke ganewa? Wannan watan ban ga al'adata ba har na tsawon sati 2. Kuma ban kai shekarun da mace za ta daina ganin al'adarta ba. Sannan ina tsoron zuwa asibiti ko kuma inda za a duba ni a ga cikin ne da gaske. Haidar, ya zan yi? Wani mulmulallen bakin ciki ne zo tokare masa wuya da ya tana wai gudan jininsa ne take tsoron tabbatuwarsa. Dais idan ma har akwai shi da gaske kenan. Wace irin tsana Laila take gwada mishi haka? Ki je asibiti ki gwada. Idan cikin ne sai ki san me zaki, saboda ni ban isa in sa ki ɗauki ciki na ba. Sai dai ki sani Laila, wallahi al'azim da zan iya ɗauka cikin da na ɗauka dan kawai in tara zuriyata. Sai dai babu yadda na iya, amma na bar wa Allah komai. Muryar shi ce ta fara rawa, ya tashi ya fice daga ɗakin cikin sauri. Daga baya sai ji ta ya kunna mota ya fita daga gidan ma gaba ɗaya. Ta jima tana zaune a gurin da Haidar ya barta, zuciyarta na duka gami da ƙuna. Tana irin tashin hankalin da za su samu kansa a gaba idan har ya kasance ciki ne da ita. Ya Allah ka sassautar da zuciyarsa ya gane me nake gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dafe kanta tai da dukkanin hannayenta tana addu'a da kuma roƙon Allah a zuciyarta kan ya sa ba ciki ne da ita ba. Ita kanta ta san ta yi son kai da ba ta son haihuwar 'ya'yan Haidar. Amma shi ya kasa fahimtar inda ta dosa ne, dalilin son 'ya'ya ne a ransa. Ita ma tashi ta ɗauko hijabinta ta fita a motar ta zuwa kemis mafi kusa da su a bakin hanya. A can ta siyo PT strip guda 5 ta da gida ta fara gwadawa cikin son sanin gaskiyar al'amarin. Dan tana damuwa ne akan gaibu, yayin da shi kuma Haidar yake fushi akan gaibu. Sannan ba ta son Haidar ya ƙara fushi da ita kamar na kwanakin baya, dan ta wahala kuma ta shiga damuwa yadda baya tsammani. Tana zaune a bakin bathtub har minti 5 bata ɗauki strip ɗin ba, sannan bata ko kalli gurin ba, dalilin bugun da zuciyarta yake babu ƙaƙƙautawa. Ƙarshe dai ta yi shahada bakin ta ɗauke da duk wata addu'a da ta tuna, ta ɗauki tsinken duka ta duba. Saukowa ta yi ƙasan tiles ɗin banɗakin tana faɗin ya Allah. Shi ko Haidar tun fita shi daga gida tuƙi kawai yake har ya fita daga cikin gari gaba ɗaya ba tare da kwakwalwar shi ta bashi location ɗin da zai je ba. Sai da ya yi nisa da gari sannan ya tsaya ya fakin a bakin hanya, ya fito ya tsaya yana kallon dajin Allah. A wannan lokacin ko za a kashe shi ya bada amsar me ya kawo shi gurin ba shi da ita. Sai dai abu ɗaya ya sani, wato Laila ta tsane shi kuma ba ta son shi ko kaɗan. Ya san idan ciki gare ta za ta iya cewa za ta zubar. Wannan tunanin zubar da cikin ma kaɗai sa ya ji kamar ya doki abu ko zai ji sanyi a ransa, dalilin ba zai iya ganin an kwararar da gudan jininsa ba. A lokacin ya gwammace a ce ba ta da cikin da a ce tana da shi, da rashinsa ya fi masa sauƙi akan tabbatuwarsa. Yana tsaye shiru shi kaɗai babu hayaniya, sai motoci da ke shiga da fice daga garin. Dan bayan la'asar ke gurin har goshin magariba, sannan ya canza akalan mota sai ya koma cikin gari. A bakin ƙofar gidansa ya yi fakin, sannan ya shiga masallaci ya yi sallah. Ya jima yana addu'a sannan ya fito ya shiga gurin Ami. Yau ma a rumfarta ya same ta ita da Minat suna cin tuwo suna hira, da alama har sun yi sallah. Minat na ganin shi ta rage fara a fuskarta, kana ta gaishe da shi bayan ya zauna a kujera ya tsuguno yana fuskantar su. Gaishe da Ammi wacce ta shigo sa take kallon sa, kuma ta daina cin abincin dalilin ganin yanayin ɗan nata kamar ba lafiya ba. Haidar, lafiya na ganka haka? Baka da lafiya ne? Ta faɗi tana ƙare masa kallo. Yaƙe kana ce babu abin da yake damuna Ami, kawai gajiya ne. Mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau, yaushe kuka dawo? Ta tambaye shi ba don ta yarda da zancensa ba. Ɗazu da azahar. Shi ne baka bari ka huta ba in ya so ka zo gobe? Jiya mutum ya tafi Maiduguri kuma ya dawo yau. Ai yana buƙatar hutawa. Ya yaron kuka bashi? Kafin ya bada amsa Mina ta tashi ta nufi inda buta take, ta wanke hannunta, kana ta yi wa Ami sallama ta tafi gida. Ka yi shiru ina maka magana Ali. Yana can an killace shi. Ku taya mu da addu'a. Muna kan yi, addu'a ba za mu fasa ba Ali. Allah ya shirye shi kuma ya ɗora shi akan hanya. Amin. Ya amsa mata yana ɗauko wayarsa da ke ringin. Sunan Laila ya gani a jikin sikirin ɗin, amma ya sa waya a salin ya mai da ita cikin aljihu. Ali lafiya? Ami ta ƙara tambayarsa. Ami na faɗa miki lafiya ƙalau, kawai gajiya ce. Kuma yanzu zan tafi saboda akwai gurin da zan je.
Yana faɗin haka ya miƙe tsaye yana mata sallama ya tafi. Ko da ya fita daga gidan Ammi, yawonsa ya tafi cikin gari, dan baya son koma gida ya samu Laila, wacce tunda ta mishi waya sau ɗaya bai ɗauka ba, ita ma bata sake kiransa ba. Bai koma gidan ba sai ƙarfe 11 na dare, lokacin da ya yi tunanin Laila ta yi bacci. Sai dai yana shigowa falo ya same ta zaune tana jiransa. Yana ganin fuskarta ya ɗauke kai ya hanyar shiga ɗaki, amma ta kira sunan shi. Haidar. Na'am, ya amsa mata ba tare da ya tsaya ba ya shige. Tuɓe kayan shi ya fara yi, Laila ta shigo ta samu guri ta zauna tana kallon sa. Ban ɗaki ya shiga, bai jima ba ya fito ya ɗauki filo ya koma falo ya kwanta. Hakan ba ƙaramin ɓata Laila rai yayi ba, dan ta lura yana avoiding ɗinta ne. Sai dai me, dole su yi magana su fuskanci juna. Dan idan suka ci gaba da tafiya a haka, duk lokacin da magana haihuwa ta gifta a tsakaninsu za su ci gaba da samun matsala. Bata daddara ba ta koma falon ta samu ya kwanta. Haidar, ka tashi mu yi magana. Ta faɗa hakan tana zama kusa da ƙafafunsa. Bacci nake ji, sai gobe. Yanzu nake son mu magana, saboda ina son mu fahimci juna ne mu ajiye magana ɗaya. Ba komai kike so zaki samu ba. Ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Me kake nufi kenan? Ya yi shiru bai ce mata komai ba, illa ma juyawa da ya bata baya. Za mu ƙara yin irin na kwanaki kenan? Yau kuma yarintar ta motsa? Ta faɗa haka dan ta san ya tsani ta kira shi da yaro. Sai dai maimakon ya lashing out, sai wani shirin ne biyo baya mai kaifi wanda Laila bata so hakan ba. Sun kai kusan minti 3 suna shirin, sannan Laila ta yanke shawarar yi mishi magana ko da kuwa ba zai amsa ba. Bayan fitar ka nima na je kemis na siyo abin gwada ciki. Haidar, na gwada duka guda biyar da na siyo, sun nuna min result ɗaya. Da ya shiru tana kallonsa ko zai nuna wata alama ta kulawa, amma ko motsin kirki bai ba, balle ya tambaye ta result ɗin. Ta sauke ajiyar zuciya, kanta a ƙasa, ta ci gaba da magana a hankali. Kai da kanka kwanaki ka faɗa mini ka haƙura da magana haihuwata. Kai ka ce kuma ba za ka sake fushi a kai ba Haidar. Amma ina faɗa maka face ɗina, ka ɗauki fushi ka daina kula ni. Kenan haka za mu ci gaba da rayuwa duk lokacin da magana haihuwa ta shigo tsakaninmu sai mun yi faɗa? Yaushe aka yi auren da har za mu fara faɗace-faɗace irin haka? Kuma idan ka fahimce ni, ba wai bana son haihuwa da kai ba ne Haidar. Tsoron haihuwar nake yi da kuma abin da zai je ya dawo gaba. A ganin tsofai-tsofai da ciki ina yawo? Wallahi da ka aure ni a yawan na da na haifa maka yara ko da 10 ne, ba zan damu ba. Saboda wannan ne daidai lokacin haihuwar mace without risk. Don girman Allah wannan karan ka fahimce ni. Ka kuma saurare ni mai magana ɗaya a ajiye ta. Ta ƙarasa magana hawa yana taruwa a idanunta tana ɗora hannunta akan kafasa. Menene result ɗin? Shi ne abin da ya tambaya ba tare da ya jiyo ba. Ka tashi mai magana, ina so ne mai magana ta fahimtar juna. Ta faɗa hakan cikin lallashi. Bai Musa bai tashi ya zauna yana kallon ta fuska ba yabo ba fallasa. Amma da za ta ɗora hannunta akan ƙirjinsa sai ta tsorata dalilin buga da zuciyarsa take. He's restless ta ciki don ya ƙago ya san result ɗin. Haidar, result ɗin ya nuna ina ɗauke da juna biyu. Ta faɗa hakan tana kallon cikin idanunsa wanda lokaci ɗaya suka zama glassy, alamar hawa yana taruwa a cikinsu. Haidar kasa motsi don ya rasa me zai ji a wannan lokacin. Farin ciki ko baƙin ciki, dalili ko first, ya san hakan yana nufin yana haihuwa kenan. Na biyu, ba lalle ba ne Laila ta bar cikin tunda ta nuna ta tsana haihuwa a yanzu. Wannan mixed feelings ɗin ne ya sa hawaye zuba akan kuncinsa, amma nan take goge. Fuskarsa ta zama normal kamar ba shi ne ya losing guard ba. Ya zaki da cikin? Ya yi wa Laila tambayar da take tsoron ji, dan ta san amsarta ba za ta yi daɗin sauraro ga Haidar ba. In ina ta fara yi, ta rasa me za ta faɗa guda ɗaya ta ƙamaime. Shi ne na ce za mu yi magana, tunda kwanaki ka ce ka haƙura da magana haihuwa. Kenan yanzu ma magana bata canza ba. Haidar, ina fatan za ka yi min kyakkyawar fahimta. Gyaɗa kai ya haɗe hannayensa a ƙirji ya ce ina jinki. Shiru ta sake yi, wannan karan ita ce ta fara hawaye. Kana ta matso dab da shi ta ce zan zubar da cikin. Mummunan kallon da bata taɓa ganin Haidar ya yi mata ba a wannan karan shi ta gani a ƙwayar idanunsa. Numfashinsa ne yake fita da sauri-sauri, yana hawa yana sauka a dalilin baƙin cikin kalaman Laila da kuma tausayin kanshi da yake ji. Nuna ta yadda yatsa ya fara magana cikin murya mai amo. Kar ki kuskure ki kashe min ɗa Laila, domin da ki kashe shi, gara ni ki kashe ni. Kamar walƙiya kuma muryarsa ta koma ta rarrashi. Ya ci gaba yana haɗe hannayensa guri ɗaya alamar roƙo. Don girman Allah, laifin mai na miki da kike gudun haihuwa da ni Laila?
Me kuma zan yi miki ki yi haƙuri ki bar min ɗana ya fito duniya? Wallahi zan miki duk abin da kike so. Zan kuma nuna miki son da ba a taɓa yi wani kamar sa ba. In har kika bar cikin nan Laila, ki tausaya mini, ki cika min wannan babban burin nawa.
Zuciyarta ce ta karye ganin Haidar na zubar da ƙwalla har yana ƙoƙarin sakowa daga kan kujera zai roƙe ta. Ita ma hawaye ta fara tana girgiza masa kai, amma bai daina magana ba.
Na rantse zan kare ki daga duk wani abu da za a yi miki akan cikin nan Laila. Kar ki bari maganar mutane ta hana ki raina albarka aurenmu. Domin ɗan halak ne ba shege ba. Ki tausaya mini dan Allah Laila.
Ya ƙarasa magana yana riƙo hannayenta duka biyu, fuskarsa a bar tausayi.
Oh, Aliyu kana ganin jalala. Wai ni ina 'yan mazan gidan nan ne? Idan kai ne ya za ka yi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.